In ta hidda, in bata hidda ba, in su fara ta hiddo, in bata hiddo ba kuma to shikenan. In kuma ka tahi ka shiga ruwa, kuma ka tahi Allah ya kiyaye ka shiga, ba matsala. Kuma ya san mutanen shi na zuwa ruwa, amma bai yi magana ba, ya ce kuna zuwa ruwa ana kama ku, ai dan me kuke cewa ku shiga ruwa, dan me za ku taya ruwa ku ce kun shigo ba da kaida ba? Bai ce haka nan ba. Ya ba ambassador oke ba shi cewar lalle lalle a yi tsaye-tsayen daka akan duba mutane da suke cikin Libi, a yi tsaye-tsayen daka a dinga duba matsalolin mutane. Wallahi har yanzu da nake ma magana ban ga wata sufara cikin babbaku ba. In ka cire ta South Africa, in ka cire Africa du Sud, ba wata sufara da ta kai tasu ƙarfi. Daga South Africa sai Sudan. Sudan kuma Larabawa ne, Sudan Larabawa ne, Sudan ba babbaku ne irin mu ba, yaran su guda da su da Sudani kenan, ba mu gama kanmu da Sudan. Amma Burkina, duka wannan ƙasashen namu, wallahi ta fi su ƙarfi. Niger, Mali, waye, wallahi ta fi su ƙarfi a Libi. Ambassador su ta fi kowa ƙarfi, yanda take tsaye tsayin daka akan duba al'umma.
Alamin, ban cire ka ba, ban cire ka ba. Burkina Faso ba a Libi ba. Yau a duka duniya ba mai hawan Ibrahim Traore. Wallahi a duka duniya ba mai musu hayaniya.
Aha, kun gani yau me ya kawo wannan? Duka wannan ƙoƙari da jajircewa da tsayawa duk inda abin da zai duba ƙasa, ba ƙasar ce ake ma ba kawai a zo a yi ta gwado ƙasa, za a yin kwalta, za a yin hanya, za a yin jirgin sama, za a yin hanyar jirgi. Duka wannan 'yan siyasa sun mu su. Ai 'yan siyasa ba aiki abasi ba, sun yi airport international Diori Hamani, sun yi kwalta, sun yi hanya, ta mu amfani ba ta mu amfani ba dan mu suka yi ba. Dan haka ba shine aikin da muke so a yi ba. Aiki dan al'umma shine duba al'umma, wani hali da al'umma suke cikin, menene za a yi a kawo ma al'umma sauƙi. Yau duk abin da mutum zai zo ya mulki a Niger, in dai bai fara duba matsalar da take damu 'yan Niger, matsalar gudun hijira da 'yan Niger suke barin ƙasa su tai wata ƙasa, ko a je can a neman musu sauƙi, a neman musu hanya ta diplomasiya ko ta takarda ko ta neman sauƙi su samu aiki, ko a maido su, a hiddo su, a basa, a ce to a cire su daga ƙasa su dawo gida su nemi wata hanya wadda yake tafi wannan. Ɗayan biyu za ka yi, M4 NT dai ba wata magana da za ka zawa ka zo da ita a Niger ka ce ka zo don ka taimaki Niger ko ka Niger da matasa ba. So gaskiya shekara 60 60 sun kuma su kadai za ka ma aiki, ko ba kai ba, ba inda za su suna Niger, ba inda za su taya. Cije ko suna can banda kuma baka musu ba, tura Faransa sun musu su mutu aiki. Eh, in baka mai aiki ba ma ka san kan kama. Turawan Faransa sun musu aiki, ba sun ɗauki su musu in ya so su sun turawa. Dan haka ka ne kama talakawa su zo tsaya, amma gouvernement ko ta zo ba a dubawa sai étudiant ta kadai, ita kadai. Kinin wannan ba gwamnati ne wanda za a zawa a yi tsaye tsayin daka ba a ce yana aiki 100%. Dole gwamnati sai ka gama da talakawa, sai ka gama da abin da ya shafi ɗiyan talakawa. Talakawan nan kuma matasa su ne gaba gaba. Matasa su ne kamata a gani gaba cikin al'amari, ana kula da lamarinsu, su san cewa lalle ƙasan nan gobe ana ƙoƙarin magance duk wata matsala. Duk wanda ya zo a Niger, ko da aka haife mu mun san muna da matsala ta hita, matasa suke zuwa ƙasashe. Kowa ya taso ɗan talaka, in baka yi karatu ba sai ka bar Niger ka ta yi kwancin Allah ya muku arziki. In kuka kare kuma kun shiga uku, sun ƙara zuwa ciranin. To wani wanda ya ɗauko wannan gabai ya yi magana a kanta, ya ce wannan matsala muna son a kawo ƙarshen ta? Ko da magana ma, idan magana ma in mutum bai yi ba ya ce za mu fara aiki kan cirani, a'a, sai dai yin magana akan buɗe, an riye hanya, an yi bulokin hanya, a buɗe mutane su dinga tafiya Libi, a buɗe mutane su ta Libi, a buɗe hanya a ta Libi. Ba a zo aka yi ma mutane hanyar da za su zama cikin mutunci da daraja ba, me amfanin shi? Bai da wani amfani. Magana ta biyu, matasa mu sani masu faɗin gaskiyan nan mutum ɗaya, biyu, uku ba za su zama kullum ba. Wallahi duk wanda harakoki suka mai yawa, ko kuma yau da gobe sai Allah, mutum ya kama wasu harakokin shi, ko kuma yau da gobe sai Allah ta yi halinta, sai kun rasa. Yau in muka rasa irin wanga bawan Allah wanda zai tsaye tsayin daka, yau a zage shi, gobe a zage shi, jibi a zage shi, yana Philippines, ka kaddara kawai ba ai diga ta kai shi, kai dai ka san ba ɗaya ne da ɗan Libi ba. Ka kaddara Habibullahi, kai dai ka san ba ɗaya kake da ɗan Libi ba. Kenan yau ya bar magana, ya hidda harkar shi daga eta. Ai muna ganin su da yawa suna da employers, suna da ilimin, suna da komi, sai dai su je su kama harkar komediya, sai dai su je su kama wasu harkokin su na ci gaba, suna karatu, suna aikin su, su suna da garanti Niger sai an yi da su ko an ki ko an so, saboda HDN ne, suna da ilimi, suna da komi. To dan haka ba su ma damu su zo su yi gwagwarmaya ba, gwagwarmaya mu kanmu muke ma. Dan haka in ka zo ka zage ni ina cewa dan na yi magana Tchiani ya taimaki al'umma ko ya mu aikin ya zo, ka zage ni, ka zage banza, kanka kake zagi. Dan ni ne nake ma faɗa, nake ma kaina faɗa. Kai Étudiant da kake goya ma baya ko kuma kana goya ma Cani baya, Cani ko bai aiki ba, dolin shi ne sai yayi da étudiant, dolin shi. Étudiant in dai har mutum yayi étudiant, dole ne sai an yi da shi, ko ana so ko ba a so. Wannan kenan. Su shi yasa kaga ba ruwansu da magana su zo su yi yaƙi kan talaka ko su yi yaƙi kan ƙasa, a gyara ƙasa ko ka a gyara. In ana so ƙasa ka a gyara ta ma, étudiant shi ya san dole sai an yi da shi, sai ya ci ya sha cikin ƙasar nan. Yau duka da abin da ake yi, ka duba duka étudiant da sauransu na wane ne, duk wanda ka gani kukan da yake yi ba a bashi aiki ba. Daga lokacin da kuma mu ne za mu zo muna magana étudiant sun karatu ba aiki, kuma mu dawo muna cewa mu ma a taimake mu, muna musu aiki, muna makan mu aiki, amma su ba su san samu mu aiki ba. Ka 90% étudiant in mu ba su damu da abin da ya shafi wannan yawon gudun hijira ba, ba su damu da abin da ya shafi talaka na cikin matsala ba, ba su damu da gorace-goracen da ake ba, suna bara saboda su ba ƴan uwansu ba ne ake magori. Su suna ganin wani ma zai hito ma ya hito ya yi préciser, ya ma nuna ai ba kabila ya bace, masu bara ai ba kabila ya bace, dan haka shi ba shi ba ne ke bara. Wani mai hito ya ce ai masu gudun hijira da ake biya a Libi ai ba ƴan uwan shi ba ne. To wani ko da a ce ƴan uwan shi ne, mutum da tsaga shate shatewa, dan gidan jadi ko dan gidan ada, amma saboda dabba ne da kiki, zaka ga ya zo na goyon bayan gwamnati akan talakawa ƴan uwan shi. Gwamnati zaka zo kana ɗaya magindi akan talaka ƴan uwanka, wai gwamnati ke da gaskiya, ai ba dole ba ne gwamnati sai ta taimaki mutane. Da tsaga ba ƙauye wanda da ka gan shi kaga ba ƙauye da tsaga fa bai jin kunya, wanda ku bacewa aka ce a yi cikin Turawa, wallahi don uban ya bai isa ya bace ba. Wai ya zo yana ma wanda in ma aka ce a shigo cikin Turawa sai mun bace, wai ya zo yana mu zagi, yana zagi mai, yana cewa wai mu kawayawa ne kaza kaza, wanda shi da an gan shi ma an gaba kawai. To duka irin waɗannan mutane ba mu tara da su, ba mu biye musu. Mu mun san cewar abun nan gwagwarmaya cikin jini take, waɗanda suke yi mu mun san su, muna musu addu'a Allah saka musu da alkhairi, su ci gaba da yi, su yi ta ƙoƙari. Mu daga lokacin da ƙarhin mai kare ko muka gaji muka samu wata hanya wadda ya zamanto zaka ci abinci ka sha, baka da ma lokacin zaka zo ka kai salula ka yi magana ko ka bibiye gwamnati mi yayi yau mi yayi gobe, saboda baka da wani intérêt a gwamnati. Ni yanzu fasin da nake gwagwarmaya, ni ina yi dan kaina ne. In ba dan kaina ba, ni ban da wani intérêt a gwamnati. In ba dan gwamnati taimake ni ba, me amfani yanzu ina gwagwarmaya? To ban da diplôme guda da gwamnati zai bani aiki, to dan me zan zo ina gwagwarmaya? Dan me? Ina yi dan kaina ne, dan haka ba zan bari ba, ina yi dan kaina. Inda ƙarhi na ya ƙare sai in aji, sai in aji. Na san ba zan iya yi ma gwagwarmaya ba tun da kai baka fahimce ni ba. Sheikh Ahmed Buruntum ya ce ku fuskanci talakawan mu, mu Nijar fa har yau talakawa ba su ma fahimci da wai ba su yarda da yan gwagwarmaya ba suna yi dan al'umma. A'a, in ka zo kana gwagwarmaya, wani ɗan iska wanda bai ma san menene gwagwarmaya ba, kai ka faro abin tun lokacin Janar Tchiani da ya zo ana son a kashe shi, ka ɗauki dare ba dare ba rana, kai yi magana, kai yi kira, kai yi addu'a. Shi yanzu da rana tsaka da ya sai waya zai zo ya ce yan gwagwarmaya ƙarya, yaushe mu wa ya sa ku, ku zo kuna kaza kaza kaza. Lokacin da ana kare Tchiani, ana kiran Tchiani, ana goyon bayan Tchiani, shi bai ma da waya ga lokacin, bai ma san abin da ake ba. Amma yanzu bai da abin kalubalanta sai wanda ya ce wai a taimaki talakawa ko a zo a yi wani abu a gina al'umma ko a kawo ƙarshen matsala. Yau ɗan Nijar mai zuciya, duk mai zuciya ɗan halak, yana jin bakin ciki a gwado mutanen da ke Ghana, mata suna barace-barace, a tara su ana mutambaye su da Hausa, ‘yan ina ne ku? ‘Yan Nijar ne mu. Gwamnatin ku ba ta kula da ku? Eh. Wannan ba ƙaramin ciwo ba ne, ba ƙaramin abu ba ne mai cima mutum anta da zuciya. Yau babban bakin ciki ne mutum ya gani a Alger ana biye ku da a kamo ku ana anshe muku dukiya. Yau mu da ke Libi ba ƙaramin bakin ciki ba ne yau a gwado yan wanka ga suna ana biye su da gudu. In ka fito kan barawo ko kuma kamar wata dabba, kana tahiya kana waiwaye kana jin tsoro. Har yanzu ba mu da kwanciyar hankali a cikin Libi. Amma muna tunani ba dan komi ba, in ka fito wasu suna so a kama ka, wasu na cewa a barka, wasu na cewa a kama ka, wasu na cewa a barka. Gwamnatin ka bata san ta yi magana ba, gwamnatin ka bata damu ba da kai, ƴan ƙasar ku ba su yau abin da aka yi a Niger, inda Niger ƙasa ce wadda duka talaka yana kallon abin da ake yi, wallahi ƴan Niger kaɗai ya isa su to su tada zanga-zanga ta kwana 5, kwana 10, kwana 20. Da arzikin da za su kwashe mutane a Libi, a kwashe mutane aka kwashe a riya wanda ya ƙara zuwa.
ɗan ƙasa Nijar.
Abin da nake so ɗan ƙasa, ka san mutanen mu suna da wata matsala ta daban wadda su ba su fuskanci mulki ba, sannan kuma ba su san madigin mulki ba. Kamar lokacin da ake critiquer, kowa ana critiquer cikin harkar mulki, kama tun daga gwamnati zuwa ministrori zuwa da sauransu. Na rance da Allah, ni na je na diba abubuwa da yawa wanda nun nura cewa kamar mulkin mu na Niger, yawancin mutanen mu ba su tsaya sun ka duba ba ne ya tahiyar mulkin take. Kamar su gane babban problem din mu, mu mutanen da ba su yi mana aiki, ministrori. Na rantse da Allah, duk wani problem yana nan cikin ministrorin nan. In baka misali da minister da aka yi magana cewa a canza langue nationale, an ka ce a yi aiki da yaren ƙasa, da yaren Hausa shi dai. Mi suka sa? Yare bi suka sa. An ka ce guda Faransai na aiki, guda na ƙasa ne. Ai to saboda mi? Shi gwamnati ya ce ga abin da za a yi, amma kuma ministrori sun canza. Yanzu magana da aka zo aka yi kan Bukar, Minister Jafar Bukar Ya'u Sangari, na rance da Allah, Bukar Ya'u Sangari, mu 'yan Libi in za mu hitowa mu haɗu gaskiya, ko kuma in ce diaspora ma, wani aiki ne yayi matsayin shi na cewa shine mai kula da dukkan wani diaspora? Babu. Amma an kai magana akan shi, mutane sun ka daga baya suna cewa mutunan kirki ne, suna kalubalanta ta.
Masha Allah, Sha'ibu.
A'a, mun yarda mutunan kirki ne inda ku ya gyara muku, amma kuma mu bai gyara mana ba. Nace mutane ku je ku dibi ministrori, ku diba ku ga wani minister, kowane minister menene aikin shi, sannan ku diba dukkan minister ɗin da adda matsala kan fannin aikin shi, shi ake critique a ce ya gyara, kuma cewa a gyara ba laifi ba ne ba. Ko gwamnati yau, man général Monsieur Darmi Abdurrahman Tchiani da kanshi ya hito ya ce 'yan ƙasa ku kama a gina ƙasa da kanku, saboda gyaran ƙasa bai yiwuwa mu gyara ta mu kaɗai, sai kun sa bakin ku. Me paske kamar mutanen mu inda sun tsaya sun yi la'akari da waɗannan maganganun, ba zai taɓa yiwuwa bai wani ya hito ya ce a gyara, ko kuma ga wani mutum yana da laifi ko yana da matsala, kai ka dawo kuma kana kalubalanta sai daga baya. Sai fa bon kamar kalamcin tunanin mu ke sawa rishin haɗin kanmu. Na rance da Allah shi ke kawo wani lokaci shugabannin duk ma sai su ɗauke mu jahilai, su ɗauka ma duk ba mu da ilimi, ko kuma ma ba mu san ƙasa ba, ko ba mu san mulki ba. Amma yanzu inda a ce kanmu ɗaya dukkan mu, in mutum ya hito yayi magana, mu goya mushi baya har sai mun yi ƙoƙari mun ga an samu canji ta fannin maganar da yayi. Dame da ba a samun canji? Sai an samu. Amma sai ya kasance in mutum ya hito ya ga muku gaskiya gata, saboda yana jin zahin ko yana jin ciwon ku, kuma ku koma daga baya kuna zage shi, kuna ci mai mutunci. Sai fa bon. To menene za mu samu gaba? Babu shi. Sai mu ta maganganu, mu ta ɓata lokacin mu, muna kashe kuɗin mu ga waya, muna kashe kuɗin mu ga layuka, muna komi, kuma su shugabannin sai su ɗauke mu jahilai, su ki gyara mana, kasancewa sun ga ba mu da haɗin kai tsakankanin mu, sun ga ba mu da girmamawa, ba mu da biya. Amma yau mutum ɗaya hito ya magana, an ka kama mushi, sai da an ka samu canjin yanayi ta fannin wannan magana. Wallahi gobe wani minister ko wani shugaba ko wani bai yarda ya aikata wannan abu, saboda ya san hallo. In gaya muku wani abu, na rance da Allah, kaf ma'aikatan duniya kaf, kama tun daga America, France, duk wata ƙasa da kake ji, yau suna tsoron réseaux sociaux fiye da yadda suke tsoron Allah. Na rance da Allah, suna tsoron réseaux sociaux fiye da yadda suke tsoron
Gashi nan Ibrahim Traore yayi magana,
Sannan shugabanni suna jin tsoron wannan kujerar tasu ta girgiza.
Diba.
Ai magana, ai magana sai
Yayi wasu maganganu guda uku. Traore ya zo yayi wasu maganganu guda uku. Wannan maganganu da yayi, ai ya jewa magana ne, ya jewa cikin IAS, duk mai hankali sai ya tsaya nutsu. Ya ce su revolution ne, su neman inci suke yi, kuma sun zo don al'umma ne, don talakawa, ba kuma su aiki tare da 'yan siyasa, ba ruwansu kuma da 'yan siyasa. Yanzu duk wanda yake da neman inci, hanya kuma neman inci kowa san inda take. Dole ne hanya ce ta gina ƙasa da gina al'umma, abin da za a matalakawa, abin da shugabanni na gaba suka gabata suka wuce suka ce a taimaki talakawa, a gina ƙasa, a yi ma talakawa aiki. Ya ne za a talaka samu rayuwa mai inganci? Ya ne za a su zamana cikin ƙasarsu? Ya ne za a su hita daga yunwa da talauci? Arzikin ƙasa da Turawa suka hana a hiddo, shine za a hiddawa, shine neman inci. Magana ce wada ga hili. Magana neman yanci ba magana ce ta takarda ba, a zo a yi kaza a yi kaza, ba ita ce ba. Magana ce ta arzikinku da kuke da ƙarƙashin mulkin mallaka kuke isa ku amfana ba, sai ku zamna cikin tahiya Turawa izinin su. Magana ta hiddowa ku amfana ya amfani yanda za ku hiddo wanda za ku rabuwa da yunwa da talauci, shine Traore magana. Yace wannan shine neman inci. Ya zo ya magana ta biyu, yace in ma kuɗi ba za su canzo ba, kuɗi da ake magana in ma ba za su canzo ba, to dole ne su ba za su daina wannan neman incin ba, sai sun ga sun same shi, za su gina na baya, za su gina na bayansu, su hauda su ga hanya. Sun bar neman yare, sun bar koyan yare, sai dai neman koyan ilimi. Magana koyan yare ce sun aje ta.
Magana yare, sun ƙare koyon yare, sai dai koyon ilimi. Yaro tun yana ɗan ƙarami a fara koya mai kere-kere, ya za kai, ya za kai, ya za a yi, ya za a yi. Wannan koyon yare dan mutane a hidda su ta Turai su dawo su zo su ci gaba da mulkin mallaka, su ci gaba da yi ma Tura aiki, ya ce sun ƙare, sun bar shi. A canza tsarin ilimi, a canza tsarin karatu na koyon ayyuka da za a yi. Yanzu ga su suna kiran 'yan ƙasa, ga su suna kiran 'yan ƙasa da ke ƙasashen waje, wake waje wanda ke da kuɗi ya zo ya buɗe kamfani. Nawa za a rage ma ka buɗe kamfani? In ba ka da halin buɗe kamfani kuma ka zo ka zamna gida, menene za ka iya yi ka ba wa ƙasa gudunmuwa? Wani aiki ne wanda za ka iya yi ka ba ƙasa gudunmuwa? Aiki in an buɗa za a muku hanya ne, za a muku gyara ne, za a muku wani abu, ga taimakon gwamnati, ku kuma ku kawo naku. Gwamnati yake fara sa taimakon shi, ku ku kawo naku. Kenan yau idan muka ga tafiyan nan tamu, yau gashi an zo, yau muna da hilin noma ɗaya, yau muna da arziki ƙarƙashin ƙasa, mun hi Traoré arziki, mun linka shi, mun linka shi. In aiki za a zawa a yi da arziki ke aiki, aikin da za mu yi ba magana warin Traoré bace ko Mali, ba magana su bace ba, mun yi su arziki. To amma da yake aiki zuciya ce ke aiki, yau sun yi mu aiki. Zuciya ce ke aiki, niyya ba ta ga rago. In ba a da niyyar yin aiki ko aiki ko an baka aiki, in baka da niyyar shi baka yin shi. Kenan kiran da muke yi da magana da muke yi, dole ne fa gaskiyan nan ko an ki ko an so sai an zo gare ta. Da muka zo muka goyi bayan juyin mulki, muka goyi bayan abu, saboda wa'ancan da suka zo ba su yin aikin da ya kamata wa ƙasa da al'umma ne. Turawa suke ma biyayya, Turawan da ake musu biyayya kuma ba za mu taɓa hita daga talauci da yunwa ba har abada inda Turawa za a ma biyayya. Suka ƙiya, Allah ya karya su, wa'anga ku kuka zo. Muka ce to muna goyon bayan ku don Turawa su ne ba za su bari mu rabu da yunwa da talauci ba. Wannan ajanda su ce, program ɗin su ce. To in har kuma kuna bisa hanya wadda ba za mu rabu da yunwa da talauci ba, sai dai mu zanna nan cikin wahala da gudun hijira da yawace yawace, duk ɗaya ne da Turawa da 'yan siyasa da ku, duk ɗaya ne, ba bambanci. Don haka magana ta gyara, magana ta gyara dole ne in aka ce za a gyara sai an gayi gyaran, sai an nuna a yi gyaran. Gayin magana za a gyara a dawo a zamna, in ba a yi gyaran ba kuma a ƙyale a ce ai ana da niyya, wannan ba magana ba ce. Sannan a ce yau abin Allah wadde ne, abin takaici ne, yau gwamnatin ƙasa gaba ɗaya, ƙasa gaba ɗaya a ɗauko wani ƙaton jahili wanda ba ya da aiki sai mi, sai zagin uwayen mutane, zagin mutane shine ake fuse ko kuma ake taimaka ma, wai shine ɗan gwagwarmaya wanda yake kare gwamnati. Gwamnatin ma abin kunya ne gare ta, abin Allah wadai. Mu wallahi abin kunya ne gare mu, dole a zage mu da rashin ilimi da ai kama an kasa da zai mu zage ba dalili a hujja. Magana hujja ake kawowa da dalili, wasu ake ba da ƙasashe da ya ke magana shi da zage